Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 55. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Hafsa ta ce amsar da ban sani ba kenan shi ma. Humaira da dai har yanzu zuciyarta na bugawa ta zara gilasin idanunta ta kalli Sadiya da take cikin mutuwar jiki ta ce, Sadiya, hala wannan Aishar da kike faɗan nan ne aka aura ma Bosco? Aka aura ma Bros. Gaskiya na ji tausayin ta, matar Bros ta ga rayuwa. Hajja ta ce, ke ki fita ido na in rufe ta kwara. Matar Faruk sai ta san ta auri Umaru Sanda mai sandan alkhairi. Ni zan koyar da ita zama da miskili, in ma miskilancinsa ne abin gudu. Hayaniyar da suka jiyo a cikin gida ne ya sa Umaira da Sadiya tashi suka fita, don dama tuna Amira da Nana sun fita. Can suka hango Faruk ya ɗora kansa kan mota, ba a ganin fuskarsa bare ka fahimci halin da yake ciki. Suka ƙarasa cikin gida, can Humaira da tsaya daga tafiyar da take yi tana kallon badakalar da ake yi a tsakar gidan tsakanin dangin Momi da na Ummi. Momi tana durƙushe akan kafafunta tana rusar kuka kamar ranta zai fita. Furucin Umma Safiya ga wata ƙanwar Momi da take ta masifa ne yasa zuciyar Humaira bugawa. Sai ku bari uban Faruk ɗin ya shigo ku tuhume shi, me yasa ya aura ma ɗansa Humaira? Me yasa ya aura ma ɗansa Faruk Humaira a gola? Ba ma za mu ba ma mu za ku yi macin mutunci ba, dan yanda kuke ji yanzu haka mu ma muka ji. Cikin tsananin tashin hankali Humaira ta kalli wata kanwar Daɗi ta ce, dan Allah anti, wai ni Humairan ce ake cewa an aura ma Umm Faruk? Matar ta ce, ke ce Humaira, ki kwantar da hankalinki, Allah ya kaddara sai an yi, ba wanda ya isa ya hana, kai ki ƙara tayar ma uwarki da hankali. Humaira ta yi baya ta ɗora hannunta a ka ta ƙwalla ƙara mai tsanani ta ce, wallahi ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace. Kalmar da ta dinga faɗa kenan ta faɗa a gurin sumammiya. Gaba ɗaya yan uwan Ummi da suke faɗa da dangin Momi suka yi kanta suka cicciɓe ta suka shiga gurin Ummi da ita. Ummi tana can uwar ɗaki tana rusar kuka kamar kanta zai tsage. Ta jiyo ana faɗin a kawo ruwa, ruwa kusan gora uku aka jiƙa Humaira da shi. Bata farfaɗo ba. Umma Safiya ta ɗauke ta ta fita da ita. Ummi ta leƙo cikin kuka ta ce, Safiya, ki miƙa ta ma 'yan uwanta su tafi da ita Yola, don Allah ki taimake ni kar ku dawo da ita gidan nan. A hanyar shigowa suka haɗu da Daɗi, yana ganin su da Humaira a suma, a ransa ya ce ɗaya. A ransa ya ce ɗaya. Ya juya cikin tashin hankali ya nufi motarsa, ya kalli Faruk da yake tsaye kamar wanda ba shi da laka a jikinsa ya ce, ba ni makullinka, nawa na cikin gida. Faruk ya iso ya miƙa masa kiɗin, ya karɓa ya buɗe motar ya ce su sata a ciki. Fuskantar Humaira kawai Faruk yake ta kallo, fuskar Humaira Faruk yake ta kallo, zuciyarsa na ci gaba da harbawa. Ana gama sa ta Daɗi ya ja motar a guje fita suka nufi hospital. Har wajen awanni 2 su Daɗi suna tsaye a bakin ward ɗin da Humaira take suna jiran ma'aikatan asibitin su ji halin da Humairan take. Wata nurse ta fito da gudu ta nufi wani ɗaki ta ɗauko wani abu ta dawo ta zo ta wuce Abba. Abba da suka zo daga baya ya ce, baiwar Allah, ya yarinyar ta farfaɗo? Nurse ɗin ta girgiza kai ta ce, wallahi har yanzu bata farfaɗo ba. Ta faɗa tana ida shiga ciki ta turo ƙofa. Abba ya jijjiga kai ya kalli Daɗi ya ce, Alhaji, in abin ya gagara zan fita da ita waje yanzu nan. Daɗi ya kalle sa cikin damuwa mai tsanani ya ce, insha Allah ba za mu a kai ga hakan ba, za ta farfaɗo da yardar Allah. Nabil da yake tsaye a gefe naɗe da hannayensa a ƙirjinsa ya kalli abbansa a sanye ya ce, Abba, mu je mu yi sallah mu dawo. Dogon suma ne, insha Allah za ta farfaɗo. Abba ya jijjiga kai ya wuce. Nabil ya ce, mu je Daɗi, ka kwantar da hankalinka. Har suka je suka yi sallah suka dawo, zancen bai sauya zani ba. Umma Safiya suna tsaye ta da babban yar Hajiya Sauda da Ni'ima yar Abba da suka zo daga Yola kusan ɗaurin auren. Kowa da abin da yake rayawa a ransa. Daɗi ya ce masu bari ya je gida ya dawo, ana ta kiransa waya. Ya wuce ya bar sa na yana isa ya kira wayan Faruk ya ce ya zo ya karɓi kiɗin motarsa. Ya fito a mugun sanye ya karɓi kiɗin. Har Daɗi ya wuce ya bar shi a tsaye a gun, bai iya furta komai ba. Ta baya Daɗi ya shiga faɗinsa, har yanzu yana jiyo hayaniyar maganganu cikin zafi. Ya sani ba zai wuce da Aminatu da masu mara mata baya ba. Ya furzar da iska a hankali yana cire babbar rigarsa yana tunani. Ya sani sai dai ya danna zuciyarsa, amma zai ji abubuwa kala-kala, zai ga abubuwa kala-kala akan wannan haɗi da ya yi. Sam iyayen Nabil ba su kyauta ba, ba su yi halin dattaku ba, ya faɗa daidai lokacin da yake shiga bayi. Sai da aka yi sallan magariba Abba da Nabil suka baro asibitin. A lokacin kuma Daɗi ya koma ya kai masu Umma Safiya abincin da ya saya a restaurant, don bai yarda ma.
An san ya shiga gidan ba. A zaune ya same su ita da Hajiya Sauda a ƙofar ward ɗin. Bayan sun gaisa ya ce, ya mai jikin? Umma Safiya ta ce da sauƙi, amma har yanzu bata farfaɗo bai. Jijjiga kai ya shiga gurin likita. Ba shi ya dai ya bar asibitin ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. Tunda ya yi fakin Faruk ya fito, kallo ɗaya ya yi ma Faruk ɗin ya kau da kansa har ya fito ya rufe motar, bai kuma kallonsa ba. A sanye Faruk ya ce, sanda dawowa Daddy. Yawwa kawai ya ce masa sannan ya wuce. Faruk ya bi bayansa yana faɗin, ya mai jikin? A taƙaice amsa alhamdulillah ya shige. Daddy yana shiga falonsa Mami ta shiga, yana ganin ta yi mugun haɗe ta zauna a kujera tana kallonsa da ido da ta ci kuka har ta gode Allah. Murya a dasashe ta ce, Alhaji, ban yarda da wannan haɗin da kai ba, wallahi ban yarda ba, ba kuma zan yarda ba. Ta ƙarasa cikin kuka. In kai Jamila ta gama da kai, ni bata gama da ni ba, wallahi ba zan bar wani ya isa ka. Aminatu, kai ki zo ki ƙara min damuwa, don Allah ki bani damu, ki bar ni da wanda yake damuna. Cikin tsawa ta ce, damuwa kam ka saye shi da kuɗinka kuma dole ka same shi wallahi. Ƙarya ne wannan munafuncin da Jamila ta ƙulla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato yanda ta kalallame ka, ta kalallame min 'ya'ya duk bai ishe ta ba, shine ta san yanda ta cusa ma Faruk ƴarta dan shi ma ya zamo bawa kamar yanda ka zamo. Wallahi ba zai yiwu ba. Ko fa ƙasa Faruk ya daɗe. Ko ka sa Faruk ya saki yarinyar nan ko kuma in sa ya sake ta da kaina. Idan ya ƙi to wallahi na sallama muku shi. Ko a tarihi ya taɓa ce ni ce uwarsa, sai na ja masa Allah ya isa. Daga haka ta jiya ta bata kicibir suka yi da Karima da mata da dama ta makale cikin tashin hankali tana kuka tana sauraron abin da ake yi. Tana ji a ranta ma ta fi Aminatin shiga tashin hankali mai tsanani kuwa. Tsabar ɓacin ran da Momi take ji bai sa mata kalli inda Karima take ba. Hankali a tashe Karima ta bi bayanta tana faɗin, wallahi momin su sai kin dage, sai kin tashi kin tsaya, don Allah ki zo in kai ki gurin wani malami, a daren nan za a warware komai. Ta yaya za mu zuba ido Jamila ta zo tana mana haka a gida? A fusace Momi ta ce, ke munafuka makira, ki fita ido na in rufe, na fi ƙarfin ku wallahi, daga ke har Jamila na fi ƙarfin ku. Duk wani tsafe-tsafen ku a nan za ku gani ku bar ni. Munafuka ku caka ƙazama, kin shiga kin fita kin raba Amira da manemanta ya koma kan yarki, shine ni ma kike neman tura ni gunsa. Karima ta danne ranta, ita dai inda za ta samu, in za ta samu auren nan ya rabu dai magana ya ƙare, duk cin mutuncin da za ta mata ta mata. A sanye ta ce, mu je ɗaki Hajiya, don Allah mu je ɗaki in miki bayani yadda abubuwan suke. Mummy ta watsa mata rara ta ce, kika yarda kika bi ni ɗaki na hankali sai ya tashi wallahi. Ai yanda dubinki ya cika kina ji kina gani mijina ya miki nisa, ita ma munafukar da ta fi ki munafurcin haka za ta bar min miji. Ta wuce ta tabar Karima gun duk ilahirin jikin ta bari yake. Washe gari da sassafe Daddy ya tafi asibiti na ya samu labarin ta farfado, sai dai an mata allurar bacci. Ya tura ƙofar ya shiga, tana kwance a kan gado tana bacci, ga ƙarin ruwa da aka mata. Suka gaisa da Umma Safiya. Ya ce, ya mai jikin? Ta ce ai ta farfado cikin dare shine suka mata allura wai don ta ƙara samun natsuwa. Ya ce eh, haka likita ya gaya min. To Allah ya ƙara mata lafiya. Ta ce amin. Daidai lokacin Nabil ya shigo riƙe da basket ɗin abinci, bayansa abbansa ne ke biye da shi. Nan aka dinga gaishe gaishe. Daddy ya ce, ba dai sayo abincin kuka yi ba? Nabil ya ce a'a, Ummi ce ta kira ni ta ce in zo in karɓa in kawo. Daddy ya ɗanyi wani ɓoyayyen murmushi a ransa ya ce mata kenan. Abba ya ce jikin ba wani matsala ko? Nabil ya ce ba komai Abba, tunda ta farfaɗo ai shi kenan, kuma na duba magungunan da suka mata masu kyau ne. Abba ya gyaɗa kai ya ce to ni zan wuce. Ya faɗa yana miƙa ma Daddy hannu. Tare suka fito suna ɗan maganganun su na manya. Nabil na ɗan can nesa a bayan su. Abba ya ce to yanzu yaya tarewar ta zai kasance? Daddy ya ce eh to ai yanzu sai daga baya za mu san yadda abin zai kasance. Abba ya ɗan yi murmushi ya ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na yi mamakin yadda ta firgita haka gaskiya, dan ban san yaron ba a fuska ba, amma na san shi a bakinta. Ran zuwan ta Yola maganar ta ɗaya biyu sai ta sako sunan Bros a ciki, ko ba shine Bros ɗin ba? Daddy ya murmushi yana shafa fuskar sa ya ce shine ba. Abba ya ƙara murmusawa ya ce nakan ji hiranta da ƴan uwanta jifa jifa, sunan Bros bai cika fita a hiran ba, ko da yake matsayin wa ta ɗauke shi bata taɓa kawo hakan a ranta ba. Kuma na ga yaron irin mahaifinmu ne mai Bai cika wargi ba, kila ma tsoron sa ƙannan suke ji. Dadi ya yar dariya ya ce, ai fa Faruk kam sai a hankali, kuma ma ai ga da wanda zan ce yayi nisa da shi ta sa ran za a yi. Ai ga da wanda zance yayi nisa da shi ta sa ran za a yi, kuma gaskiya ita da shi suna son junansu, iyayensa ne kawai da suka bata lamarin, banda haka ma ba zancen Faruk a lamarin. Daidai lokacin Faruk ya yi fakin motarsa ya fito, kansa a ƙasa ya ƙaraso ya zo ya duka ya gaida su cikin girmamawa. Abba yana ta ƙara kallonsa, shi dai haka kawai yanayin Faruk ɗin yake burge shi sosai, ya yaba da yanayin hankali da natsuwarsa, da duk da a hasashensa kamar shi Faruk ɗin bai yi na'am da auren ba. Cikin takunsa mai cike da natsuwa ya ƙarasa gun Nabil, suka gaisa sannan suka shiga ɗin. Tana kwance tana baccinta har yanzu da burbuɗin gayunta na jiya da ta yi na mai shirin zamowa manyan gida. Ya ƙura mata ido gami da sauke ajiyar zuciya da sai da Nabil ya kalle sa da gefen ido, yana kallon hannunta da aka tsantsara mata lalle da kas da aka sa drip. Ya gaida Umma Safiya gami da tambayar ta mai jikin, ta ce alhamdulillah, ya juya suka fita. Da hannu Abba ya kira Nabil ya ce masa zai wuce. Har jikin mota Faruk da Dadi suka raka su. Nabil ya kai shi filin jirgi. Dadi ya kalli Faruk da yake ta sinde kansa ƙasa, shi kansa bai san dalilin da yasa ya ji yana jin nauyin daɗin ba. Ya ce, ka shiga kun gaisa da yan uwan Hajja da suka zo kuwa? Dan sun ce da wuri za su tafi. Kansa a ƙasa ya ce, eh, na sa ma direba ya mayar da su. Dadi ya gyaɗa kai sannan ya ce, to ni zan koma gida, an jima zan juyo. Bai jira ta bakin Faruk ɗin ba ya wuce mota. Faruk yana tsaye a gurin har ya fice, nan wayarsa ta ruri, yana ɗagawa Faisal ya ce, ango, kana ina ne? Ya ɗaura fuska kamar yana ganin sa ya ce, ina asibiti. Bai jira ta cewarsa bai kashe wayarsa yana tsaye a gun Faisal da Fahad da Fawaz suka iso, yana ganin su ya kuma ɗaura fuska. Suna isowa suka dinga shekin juna. Faisal ya ce, ya jikin Nadi? Ya ce da sauƙi, yana gyara tsayuwa. Fawaz yana murmushi ya ce, to wannan cin maganin ba nan me kuma? Ka san ni da magana, sai fa na faɗa abin da ba ka son in faɗa. Malam, ka bar wani waskewa, ba fa auren dole aka maka ba, wallahi auren soyayya ne. Faisal ya ce, sai kai me yasa bakinka baya shiru ne? To ma ta yaya zan yi shiru bayan ina ganin abu a fili? Fahad ya ce, to banda kai yawan magana ba wasu ya sa maka auren dole aka ce maka auren dole aka masa ne? A'a fa, ka fa san halinsa sarai, a haka zai ninke mu. Faruk dai yana tsaye yana bin bakin duk wanda ya cafi magana da kallo. Faisal ya ce, ni ne kawai aka min auren soyayya, ina baku labari. Kai Fahad, ashe haka ake ji in an maka aure? Faruk ya ja siririn tsaki ya bar wajen, suka kwashe da dariya suna tafawa. Motarsa ya koma ya buɗe ya zauna ya kifa kansa da saman sitiyari. Yana tuna maganar Faisal ɗin, ashe haka ake ji in an yi auren mutum? Ba dan dai matsalolin Momi ba tabbas da zai gaskata abin da zuciyarsa take ji, amma matsalar Momi ya hana shi tantance cewa farin ciki yake ji ko kuwa baƙin ciki. Abu ɗaya dai da ya gano shine ya ji shi cikin natsuwa daga wani irin fargaba da ya jima yana jinsa. Ya tuno Nabil a ransa ya ɗan yi murmushin gefen baki. Daidai lokacin friend ɗin nashi suka iso shi. Faisal ya ce, friend, ka kai mu mana muga madam ɗin. Ya ɗago ya watsa masa rara ya ce, bacci take, ganin ta fa muka ce za mu. Ya tattara gira ya maida kansa gefe bai amsa ba. Faisal ya ce, daɗin abin nima ina da matata, wallahi ba wani abin da zaka mai in ji haushi. In ba za ka kai mu ganta ba to mu je mu ci abinci please friend, wallahi tun ɗazun Hajiya take mun waya. Faruk ya tsina fuska yana kallonsa da manyan idanunsa. Fawaz ya ce mata, kun fa san halin gaye nan sarai, ba zai bata mana lokaci. Zai bata mana lokaci ne kawai na bar mata a gida, shi yasa san ban san haɗa aika da gauraye. Haka suka tafi suka bar shagon, bai kula tsiyar da suke masa ba. Bayan tafiyar su kaɗan ya koma gida don wanka yake sanya. Dadi yana zaune a falo, Ummi ta shigo, ko ba a gaya masa ba ya san ta ci kuka har ta gode Allah. Ta zauna ƙasa kusa da shi cikin natsuwa ta gaida shi, ya kalle ta cikin kulawa sosai ya ce, ki haƙuri Jamila, don Allah ki haƙuri, ki ƙaddara haka Allah ya tsara komai. Wani irin kuka ne ya zo ma Ummi, ta ce, Alhaji, ka san abin da ka haɗa kuwa? Wai mata wannan wani irin abu ne? Yarinyar nan da maganar aurenta da wani har an sa rana, rana tsaka ka juya abin ya dawo haka? Dadi ya ce, kin san dai duk yanda na kai da son zuciya na bayan da za a yi in hana shi wancan yaron auren Humaira ko? In aurar da ita ga Faruk. Komi bisa tsari na yi shi Jamila, ki yi haƙuri in yarinyar ta samu lafiya ta dawo gida zan tara ku gaba ɗayan ku in sanar da ku abin da ya faru. Matsalar ba daga gunmu ba ne, daga can gidan su yaron ne, kuma komai da izinin iyayen Humaira na yi, ban yi raɗin kaina ba. Ummi ta sa hannu tana share hawayenta ta ce, na ji in ma an samu matsala da iyayen yaron da ba ku haɗa Humaira da Faruk ba. San Faruk ya fi ƙarfin Humaira, da ka bar ta Allah zai kawo mata wani. Dan Allah Alhaji ku duba lamarin nan, kusan yadda za ku yi da auren nan, ka fa san komai, ina Humaira ina yin sarka da Hajiya Aminatu. Ta ƙare maganar cikin wani irin kuka. Dadi ya ɗan rankwafo ya riƙe hannunta yana murza tafin hannunta ya ce, kar ki min haka Jamila na. Ya kamata in ji sanyi a ta gurinki. Ba Faruk na aurar da Humaira ba ma Aminatu ba. Ta ƙwace hannun ranta ta ce, ji wani magana mai ɗauke da son kai a fili kuma ta ce, eh shi ma Faruk ɗin ai ka san ba a san auren Humaira ba ne kwata-kwata kwata-kwata halinsu ma bai zo ɗaya ba, ta ya za a haɗa ɗan gata ɗan gida da marainiya agola, ai kai ma ka san haɗin bai yi ba. Ta faɗa gami da miƙewa ta fita tana kuka tana tuno irin mummunan cin mutuncin da Momi ta shiga ta mata a daren jiya. Cikin ƙananan kayan shirya light blue ɗin shirt da blue jeans, ba ƙaramin kyau yayi ba, ya shiga mota ya fita direct asibitin ya nufa. A nan ya tarar da Dadi ya je da Sadiya. Ya yi daidai da buɗe idanun Humaira, kusan mintuna 5 tana son tuno abin da ya faru da ita. Ta ɗago hannunta da aka mata ƙarin ruwa, Sadiya ta yi saurin riƙe hannunta. Ta leƙa fuskarta ta ce, za ki gotar da layin Humaira. Dan Humaira ta ji gabanta ya yanke likat lokacin da ta tuno komai, ta saki kuka mai sauti ta ce, na shiga uku Sadiya, da gaske ni ce Aishan, ni ce Aishan da aka aura ma. Sai kuma ta ƙara sakin kuka ta ce, don Allah Sadiya ki gaya ma Dadi ina son ya Nabil wallahi. Umma Safiya ta tashi ta isa daidai fuskar ta ta ɗora hannunta a bakinta ta ce, dan Allah malama ki ma mutane shiru, daga farkawar ki baki yi addu'a ba ko salati baki ba, kin kama surutai marasa amfani. Faruk ya faki idon Dadi a hankali ya fita a ɗakin. Dadi ya isa jikin gadon ya ce, yanzu ina ne yake miki ciwo mama na? Kuka kawai ta kuma rushewa da shi a lokacin likita ya shigo. Gaba ɗaya suka bashi waje ya cire mata ruwan ya ce ta tashi, tana kuka ta tashi ta zauna. Umma Safiya ta sa mata fulo a bayanta. Ya dinga mata tambayoyi tana ba shi amsa a cikin kuka. Bayan da ya gama rubuce-rubucen sa ya miƙa ma Dadi takardar magani sannan ya ce za su iya tafiya gida. Dadi ya ce, to mun gode likita, amma baka bani takarda na je na biya kuɗi ba. Likitan ya ce, ai tun jiya da daddare wanda kuka zo da shi ɗin nan ya biya kuɗin. Faruk kake nufi ne? Likitan ya ce, eh shi. Dadi ya jijjiga kai ya ce, ok mun gode. Umma Safiya ta tashi ta ɗago Humaira ta sa mata hijabi, tana kallon ta ta ce, ba za ki bar kukan da haka ba Humaira, kina son ja ma kanki wani ciwo ne? Ta riƙe hannunta ta fito da ita, a hankali take takawa saboda jikin da bashi da ƙarfi. Faruk yana tsaye can gefe har haɗe da hannayensa yana kallon ta. Suna zuwa cikin motarsa ta ƙwace hannunta kamar ta ga abin tsoro. Ta yi baya ta nufi motar Dadi. Faruk da ya shafa fuskarsa yana kallon yadda take hararar motar ƙasa ƙasa. Dadi yana murmushi ce, mota na zaki shiga ko mama na? Ya fito Faruk da hannu yana buɗe mata ta shiga, yana isowa ya miƙa masa takardar maganin sannan ya shiga ya ja su suka tafi. Tun da Humaira ta ga Ummi shagwaɓa ya ƙaru, duk da Ummi bata biye mata ba haka ta yi ta koke-kokenta. Umma Safiya ta haɗa mata ruwa mai zafi. Ta shiga ce wanka ta fito daidai lokacin Sadiya ta shigo mata da drugs ɗinta ta ajiye mata akan miro ta fita. Zama dai a bakin gado hawaye na bin idanunta da ta tuno wai wai an ɗaura mata aure da Faruk, sai ta ji gabanta ya mugun faɗuwa. Jikinta har ɓari yake bayan da Safiya ba ta yi da ita ta ci abinci ba, fiyar ta ƙi da ƙyar Ummi ta matsa mata ta sha tun da bai wuce rabin kofi ba. Ta sha magungunan ta ta zura doguwar riga fari mai jajayen flowers ta kwanta. Nabil ne yake ta mata yawo a kwakwalwarta, tana ci gaba da kuka a hankali. Ta jiyo sallamar Hajja, kallo ɗaya ta yi ma Hajja ta sake rushewa da kuka. Hajja ta zauna kusa da kanta ta ce, ya haƙuri ta kwara, ba kuka zaki ta yi ba, ki yi addu'a shine mafita a gare ki. Kuka kan ba abin da zai sa miki sai dai ya ƙara miki damuwa.
Ta yi ta rarrashinta dai har ta samu ta ɗan yi shiru. A haka bacci ya kwashe ta da daddare. Umma ta fita kenan daga duba ta. Antomi ta shigo, ita ma dai rarrashin ta yi har ta tafi. Washe gari da safe misalin ƙarfe 9 Daɗi ya kira Ummi da Momi, sai da ya musu nasiha sosai kafin ya sa su kira duka yaran. Sannan ya kira Faruk a waya, daga gaba ɗayansa suka hallara, ya saura sai Faruk suke jira. Can an jima ya buɗe ƙofar falon ta baya ya shigo. Da sallamar Saumaira tana jin ƙamshin turarensa hankalinta ya ƙara tashi, ta saki kuka mara sauti, kanta na ƙasa bata yarda ta ɗago ba. Ya zauna can gefe yana kallon ƙasa. Daɗi ya gyara murya sannan ya buɗe taron da addu'a. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.